Ƙwayoyin tramadol samfurin Royal kimanin 339,364 da ƙwayoyin Exol da ake kira farin malam kimanin 8,000 ne hukumar yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi wato OCRTIS ta gabatar wa manema labarai, waɗanda ta ce jami'anta sun kama a hannun wasu mutane biyar, dukkansu 'yan Nijar, bayan gudanar da binciken da ya kai su ƙauyen Yaboni da ke kewayen birnin Yamai. Komisar Principal Nana Aishatu Usman Bako na mai magana da yawon hukumar 'yan sanda.
Wani ɗan safarar ƙwayoyin da an kama satin da ya huce, da aka yi bincike, sai binciken ya nuna cewa ashe ba shi kaɗai ba ne. Akwai wani babban gungun su a nan kewayen birnin Yamai. Wannan ƙwayar daga inda ta hito, ta biyo ta Ghana, ta iso nan wurin. Kudinta miliyan 700 take yi in an saida ta. Waɗanda suke aiki inda ake gine-ginen zinariya su ne suke aiki da wannan ƙwayar, kuma ba nan kaɗai za ta tsaya ba, har ƙasar Libya za su tura ta.
Hukumar ta kuma gabatar da motoci uku da babura biyu haɗe da zunzurutun kuɗaɗe miliyan 5 da yanka na sefa da wasu kayayyakin na daban waɗanda ta ce ta kama a hannun waɗannan masu safara. Mataimakin alkali mai kare muradun gwamnati a babbar kotun birnin Yamai, Substitute Procureur Bubakar Ahmadu Suleiman, ya yaba da wannan aiki da ke buƙatar samun goyon bayan al'umma da gwamnatin Nijar.
Ƙwayar nan ita ce ummal aba'isa ta'addanci, saboda ta'addancin sufurin mutane da ake kaiwa Turai, ta'addanci na terrorism na kashin al'umma, da ta'addancin shigo da makamai. Duka wannan mutanen da suke wannan ta'addanci sai sun yi amfani da waga ƙwaya. Da ko da yaushe in ka ga mai ta'addanci yana tare da mai saida mashi ƙwaya. Saboda haka muna kira ga gwamnati, muna kira ga masu kama ma gwamnati su ba waga ma'aikata ta yaƙin kwaye, su ba ta kaya na gari, su yi aikin su yadda ya kamata. Muna kira ga al'umma kuma su ma idan suka ga abubuwan da bai kamata cikin gari ba, su zo su bayyana musu.
Duk da matakan da hukumomi ke ɗauka don ƙara zuba ido a kan hanyoyin zirga-zirga, fataucin miyagun ƙwayoyi wani al'amari ne da ke ƙara tsananta a 'yan shekarun nan a Nijar, abin da ke nunin buƙatar ƙara mai da hankula wajen ayyukan faɗakarwa, in ji Idrisa Amadu, sakataren ƙungiyar LCDG kariyar matasa.
Ka safara ƙwaya da shanta da saida ta gaba ɗaya, dole sai an waye ma mutane kai akan ma menene gaba ɗaya illa kwaye, tunda yanzu haka wannan kamar wanda ake ta'addanci ko gurare wanda ake fashi da makami, ƙwaya tana taimakawa sosai a gurin. To wani bai fahimta da haka, gani yake kawai ana saida ta ne dai ana shanta a gari haka, shi ko ta huce duk yanda ake tunani.
Safarar miyagun ƙwayoyi wani babban laifi ne da dokokin Nijar suka tanadi hukunci akan dukkan wanda aka kama da hannu, inda akan iya kulle mutum a kurkuku daga wata guda zuwa shekara guda ko shekara 10 har zuwa shekaru 30, kasancewar abin ya danganta daga girman laifin da mutum ya aikata. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.